Ba. To mu nan jihar mu, abinda an ka ɗauki ɗan adawa, yadda ka san tsakanin musulmi da kahiri, tsakanin mu da yan APC da yan PDP haka ake. Don ita gwamnati ganin take in dai baka jam'iyyar gwamnati, to kai ɗan ta'adda. Ni nan ne ya bari in faɗa ma, yau sati 3 da sun kauce, sati 4 da sun kauce, sadda an kai maulidi ran Juma'a, an turo 'yan ta'adda sun ka zo sun gabi raina da gudu ruga sun ka babbake min mota. Allah ya tsare da sun kashe. Shin siyasa tana zama hauka? Siyasa tana zama
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun mu da sake kasancewa tare ku a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da ke zo masu kallon mu kai tsaye a wannan tasha ta Dan Kullum Online TV mai watsa shirye-shiryenta ta kafar sadarwa ta Facebook da YouTube. Sunana Ishaq Tukur Dan Kullum Gusau, nike gabatar muku da wannan shirin. Kamar kullum, idan dai kuna bibiyar mu a cikin wannan shirin, shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da ke gayyato 'yan siyasa kama daga ɓangaren jiha har ya zuwa ƙasa domin tattaunawa kan abubuwan da suka shafi siyasar ƙasar nan da mata jihar Zamfara baki ɗaya. Da fatar masu kallon mu za ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla. A yau a cikin wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci muna karɓar bakuncin ƙungiyar nan ta I Stand with Zamfara Central 2023 in support of Dr. Dauda Lawal Dare. Kuma muna tare da shugaban ƙungiyar, wato Faruk Ahmad Almajir. Malam Faruk, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka dai, barka dai.
To madalla, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Shin wannan ƙungiya ta I Stand with Zamfara Central 2023 in support of Dr. Dauda Lawal Dare. Yaushe kuka kafa wannan ƙungiya?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya bamu ikon kawo wannan ziyara a wannan gidan talabijin mai albarka. Kamar yadda ka tambaye ni, wannan ƙungiya an assasa ta watan 3 a shekara ta 2020. Insha Allah.
To kasancewar dukkanin abin da aka ce an assasa ko an kafa akwai manufar yinsa.
Na'am.
Shin menene manufar ku ta kafa wannan ƙungiya?
To, alhamdulillah, manufofin kafa ita wannan ƙungiya gaskiya suna da yawa. Amma kusan in ce maka babban makasudi na kafa wannan ita ƙungiya ba wani makasudi ba ne illa in ka duba tun daga lokacin da aka fara siyasa ta demokaradiyya a jihar Zamfara, bacin gama mulkin gwamnan soja da aka yi na Colonel Jibrin Bala Yakubu, wanda His Excellency tsohon gwamna Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura ya karɓa a 1999, ya yi shekara 8. Idan ka duba daga wannan shekara 8 da ya yi kuma haka kuma wannan mulki na gwamnatin jiha ya ƙara komawa the other zone, zone na Ƙauran Namoda kenan, inda mai girma tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi shi ma ya jagoranci wannan jiha a kusan in ce maka shekara 4, wanda daga nan kuma aka ƙara mai da wannan jagoranci na wannan jiha ya ƙara kuma wancan zone inda shi gwamna na farar hula na farko ya fito, wato His Excellency Ahmad Sani Yariman Bakura, aka mayar da shi aka ba Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara, wanda yake in ka duba har kawo yanzu da nake maka wannan magana, ba a taɓa samun wani ɗan garin Gusau ko ɗan Central Zone da ya riƙe mukamin gwamna a jihar Zamfara ba. Wanda yake yanzu in ka duba muna kusan shekara 20 da wani abu da fara siyasa ta dimokuraɗiyya a jihar Zamfara, wanda yake mu kan mu Central Zone, kaga in muka duba mu ma 'yan jihar Zamfara ne, sannan kuma muna da wannan privilege din na a ce mu ma yau mun samu wani gwamna wanda yake ya hito daga Central Zone. Ya Allah, ko da ba daga Gusau yake ba, ko da daga Tsafe yake, ko Maru ko Bungudu, za mu san cewa lalle wannan dan zone ɗinmu ne yake mulki. So amma sai muka ga hakan bai samu ba. So bisa ga haka muka ga to ya kamata mu tashi tsaye mu yi kira ga dukkanin sauran 'yan uwanmu na other local governments, four local government da muke da su, Maru, Gusau, Tsafe, Bungudu, domin mu haɗa kanmu mu jajirce mu ga mun yi iya ƙoƙarinmu domin mu ga mu ma wannan kujera ta gwamna ya zama cewa wannan zone namu mu ma mun amfana da ita, mun samu gwamna, domin mun ga irin abubuwa na tauye haƙi da cin zarafi da sauran gwamnoni suka yi muna. Saboda in ka duba yanzu, for example, bari in baka wani ɗan ƙaramin misali.
Shi an manufar kafa ta?
Shine manufar kafa ta, ƙwarai da gaske. Manufar mu, babu da wata manufa da ya wuce mu samu ɗan Central Zone ya zama gwamna na jihar Zamfara, saboda ba zai yiwu ba a ce Tun daga an ka fara mulki na dimokuraɗiyya jihar Zamfara kawo yanzu, a ce Central Zone ba mu samu gwamna ba, ba zai yi ba wannan, saboda ba zai yi a ce rakiya ko muka zo yi ba.
Shine I stand with 20 Tsaye kuke.
Yawa. Mun tsaye muke gam. Tsaye muke gam. Kuma bari ma in ƙara sanar da kai abin da baka sani ba. Da a ce wai ba Dr. Dauda PDP ta tsaye ba, da a ce jam'iyyar gada aka kira ta masu kayan marmari da aka kira NNPP, da a ce ita ta tsayar da ɗan Central Zone, to ina mai tabbatar maka cewa kwanmu da kwarkwatan mu za mu yi wannan jam'iyya.
Shin shugaba Almajir, menene ayyukan wannan ƙungiya?
To, ayyuka wannan ƙungiya suna da yawa. A kasan in aka ce ita ƙungiya ga ta assasa ta, so akwai abubuwan da ake yi domin samun ma ƙungiyar ɗaukaka da kuma nasarori. So da farko dai ta gehen muna da fannona daban-daban a ita wannan ƙungiya. Kamar ga muna da director social welfare na wannan ƙungiya. Ƙoƙarin da yake yi shine muna ƙoƙari a asibitocin da muke da su a wannan zone namu na Central Zone, da makarantu da refugees camp haka, mukan zagaya mu ba su tallafi ko mu wayar da kansu akan cewa to lalle ya kamata ga irin yanayin da muke ciki mu tashi tsaye, mu jajirce, mu zaɓi ɗan uwanmu ɗan Central Zone, domin shi ya san ciwon mu, shi ya san halin da muke ciki.
Ayyukanta.
Aiki da ɗaya kenan. Aiki na biyu, muna shiga, wannan ƙungiya tana shiga lungu da saƙo, kwararo da lungu a cikin faɗin Central Zone gaba ɗaya. Muna faɗakar da mata da matasa, domin duk inda ka ji an ce siyasa na mata su ne suke jefa ƙuri'a da kuma yan uwanmu matasa. To muna shiga lungu da saƙo, gida-gida, domin ba mu kaɗai ba ne maza a cikin ƙungiyar, muna tare da mata yan uwanmu. So muna shiga lungu da saƙo muna faɗakar da su kan mahimmancin mu zo mu tsaya mu zaɓi namu ya kai wannan wuri, saboda muna tabbacin in muka samu namu ya kai wannan wuri, to bi iznillahi ta'ala wannan zone namu za mu samu irin cigaban da muke buƙata.
To a kasancewar tun da kace wannan ƙungiya ayyukanta faɗakarwa da kuma ma'ana da kuma kira ga mutane musamman su tsayo akan kishin Central Zone.
Kwarai da gaske.
Wa'inda nasarori kuka samu tun daga aka kafa ƙungiya, wannan ƙungiya har ya kawo yau?
Alhamdulillah, mun samu nasarori da dama, saboda idan ban mance ba, a lokacin da aka kaddamar da ƙungiyar, kusan in ce maka wannan ƙungiya tana da farko dai an fara kaddamar da ƙungiya daga mataki na zoning na Central Zone. An mata shugabanni na riko su 24, wanda yake daga baya da aka samu faɗaɗa na ƙungiyar, aka dawo duka local government guda huɗu da muke da su, muka yi samu wakilci a wannan local government guda huɗu, wato Maru, Bungudu, Gusau da Tsafe. So bancin mun samu wannan wakilci, ana nan kuma sai muka ga ya kamata a expanding, sai aka yi expanding zuwa ward ward. Sai zama cewa dukka wani ward da yake a Central Zone na jihar Zamfara muna da wakilci, wanda yake daga nan kuma sai muka ƙara mobilizing, sai abu ya kai ga polling unit. Don yanzu ina sanar da kai cewa a faɗin Central Zone, Gusau, Tsafe, Maru, Bungudu, duk wata runfa mai suna polling unit da ka sani da ke cikin wannan Central Zone, to muna da wakilci na namiji da mace, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, waɗanda yake 'ya'yan wannan ƙungiya ne kuma wannan ƙungiya suke yi ma aiki a koda yaushe.
Me yasa kuka zaɓi Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin kamar ƙungiyar ta kamar zan ce ta hi zama ya kun ɗauko shi a matsayin jigo na tahiyar ku?
Alhamdulillah, a wannan dalilin shine da farko dai da aka assasa wannan ƙungiya, ba assasa ta akan wani dan siyasa ko cewa za a yi Dr. Dauda Lawal Dare ko za a yi wane ne, babu wannan. Mun tsara ta akan cewa duk jam'iyyar ta tsayar da dan Central Zone, to lalle lalle za mu yi wannan jam'iyya, kuma za mu yi tsaye kanmu da fatan mu, za mu yi ƙoƙari mu ga mun ba da gudunmuwa 100% mu kasa, mu tsare, mu raka, mu tabbatar da abin da muka zaɓa an bamu. So amma cikin iyawa Allah, ka san ko bi Allah shi yake tsarawa. So muna kan wannan tafiya, kwatsam sai gashi muka ga duka sauran jam'iyyun suna ta nuna kamar mu Central Zone sun mai da mu saniyar ware. To ana nan kawai sai muka je ita jam'iyyar PDP gashi ta tsaye mana da Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin ɗan takarar gwamna na jihar Zamfara. So mu kuma daman burin mu shine wane ne ɗan Central Zone wanda za a tsaye muna. To kuma sai Allah ya samu ka samu sa'a. Wato sa'ad da mu nake ganin mun samu, kuma in ce muke gani mun samu, ita ce shi Dr. Dauda Lawal Dare ɗin da kake gani, ba magana dan Central Zone ba, ko daga kai ko da daga Lagos ka hito, in dai kai dan Najeriya ne, an ka ce Dr. Dauda Lawal Dare, ka san wanda Dr. Dauda Lawal Dare, ka san irin jajircewa shi, ka san irin taimakon shi ga al'umma, ka san irin haɗe tashin da yake domin ganin ci gaban jihar Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya ma baki ɗaya. Saboda in ka duba za ka ga mutum ne wanda yake ba ma'aikacin gwamnati ba ne, dan kasuwa ne. Dan kasuwa ne wanda yake akalla ya shekara 20 zuwa 30 private sector yana kasuwancin shi ba tare da wai yana samun wani abu wa gwamnati ba. Sannan kana gani da abun da yake samu na jikin shi yake zuwa yake taimakon al'umma.
In ka duba za ka ga irin abubuwa yanzu, for example, bari in baka wani ƙaramin misali. A nan arewacin, bari ma dai in ce maka nan Northwest, mu ce Northwest, Kano, Kaduna, Katsina da Sokoto, Kebbi, Zamfara. Idan muka duba nan, ba za ka iya kawo min ɗan siyasa mutum guda wanda ya zo ya amfanar da al'umma shi kamar irin yadda Dr. Dauda Lawal Dare.
Tun da an ka fara mulkin farar hula har ya kawo ba a taɓa ɗan siyasa ba sai Dr.
har ya kawo yanzu ba a Ƙwarai ko.
Dauda Lawal Dare wanda ya zo ya yi abin da ya kamata.
Ƙwarai da gaske.
Me yasa ka ce haka nan?
Ina dalilai da yawa. Dalili na farko, bari in baka kwatanci na farko. Yanzu kai dan jarida ne, zan so ka tashi ka zagaya gaba ɗaya duk higher institution da take jihar Zamfara. Babu higher institution guda da za ka kame wadda Dr. Dauda Lawal Dare bai sa project a wannan wuri ba. Babu ta. In kuma akwai ta, ni na kalubalanci duk wanda ya ka gana akwai ta ya zo ya faɗi. Babu ta. To duk wanda ya ka iya zuwa ya kwadago ne ya samu abu ne, baka san inda ya samu shi ba, ya zo ya yi ƙoƙarin ya za a yi ya ga ya bunƙasa jiha ta ko kuma ya taimaki al'umma. Wannan
Amma ga kamar ce almajiri, akwai gwamnatoci wanda su kansu aikin su ne kuma sun yi, ba yiwa a ce babu wannan.
To ai kaji abin da kace, ai kace gwamnatoci ne kuma aikin su ne sun yi. Ita gwamnati dama aikin ta ne, wajibi ne gare ta, dole ta yi, kuma yin ma ta gaza.
Kana magana individual mutum shi kanshi.
Individual Mutum ya hito dan siyasa ya taimaki al'umma, ya taimaki jiha ta. Ni na kalubalance kowa, the whole Northwest na Najeriya babu dan siyasa wanda ya yi wannan a individual da shi mai zaman kanshi, abu kuɗi nashi wanda ya ta yi wahala gumi ne ya yi wannan aiki, babu shi.
Wannan yana cikin abubuwan da ya sa kuka ɗauko Dr. Dauda Lawal Dare.
Kwarai da gaske. Kuma bari ƙara ma da wani.
Ka ce I
Nan gwamnati ta ɗauke yara ɗayan talaka an ga tura su makaranta shekarar da wagga gwamnati ta fara. Amma yaran nan da ƙarshe can mun ka fara jiyo labari za a kore su da makarantunsu, wasu ma sun koma suna yawo bisa titi. Nan ko Dr. Dauda Lawal Dare ya ɗauki yaro sama da 100 ya tura su ƙasa gada aka kira Togo, sun te sun yi karatu. Yanzu da yawa cikinsu sun ƙare sun dawo. Wani ya bashi kuɗi? Ko in ya zo da kuɗi ne ya shige gida ya ce bai taimakon kowa, akwai wanda ya sai zo ya ce mai don mi? Babu. Amma ganin dama ne da kuma Allah ya riga ya sa ya taso gidan daraja, sannan kuma ya taso gida wanda yake ko da ya tashi ya isko abun da ya isko ana yi kenan gidansu, taimakon al'umma. Kuma shi ma abun yana gare ne, kuma Allah ya sa shi ma mai kyakkyawar zuciya ne, yanzu ya ci gaba da taimakon al'umma. To irin wannan bawan Allah ya hito, mu in to in mun ba shi gudunmuwa ba, mun yi kunya kenan.
Almajir, yanzu alal misali a ce akwai wanda ya hito shi ma takarar Central Zone gwamna a nan yankin Central Zone, wanda ba jam'iyyar APC ba jam'iyyar PDP ba ce. Dan Central Zone ne. Kowace jam'iyya yake kuna iya tsayawa da tsayin daka ko da bai yi komi ga al'umma ba, ku zaɓe shi kuma ku yi kira a zaɓe shi.
Eh, akwai wannan magana da ka faɗi ko under circumstances, akwai two circumstances. Na farko, in ya kasance irin Dr. Dauda Lawal Dare ba a tsaye da shi a kowace jam'iyya ba, ya zama cewa an tsayar da, misali an tsayar da, ba a tsayar da shi a kowace a wata jam'iyya ba, ya zama cewa wata jam'iyyar ta tsayar da ɗan Central Zone, to za mu je mu yi wannan. Amma ka sani, ko da yanzu a ce misali jam'iyyar APC ko ta APGA za ta tsaye da wani wanda ba wanda a ɗan Central Zone, to kowane ne ka sani ba za mu bar Dr. Dauda mu bi shi ba, saboda muna da tabbaci cewa bai kai kwata kwata ko kwatankwacin girman Dr. Dauda Lawal Dare da darajar shi da tunanin shi da jajircewar shi gare mu ba. Ka san wannan. Don haka Dr. Dauda Lawal Dare da ake gani, mu abin da muka sani shine Allah ne ya dibi wahalhalun da muke ciki jihar Zamfara da matsalolin da muke ciki, ya kawo mana shi a matsayin waraka. Ko mun rungumi abin mu hannu biyu. Sannan za mu ci gaba da wayar da kan al'umma 100% domin su fahimci abin da aka nufi. Kuma in lokacin zaɓe za mu tsaya mazanmu da matanmu, dare da rana za mu kasa, mu tsare, mu raka, mu tabbatar da abin da muka zaɓa an bamu.
Kowace ƙungiya bayan an kafa ta, an ji ayyukanta, za a so a san ko za mu so mu san wani irin buri ne kuke so ku cimmawa. Shin a matakin ƙungiya, wannan ƙungiya wani irin buri take so ta cimmawa?
To alhamdulillahi, a ita wannan ƙungiya kusa in ce baka bamu da wani buri da ya wuce na farko dai mu ga dan Central Zone ya zama gwamna na jihar Zamfara, wanda yake alhamdulillahi mun samu nasara domin gashi an tsaye mana da jajirtacce mutum nagari, mai nagarta, mai tausayi, mai son bayan Allah. To kaga kusa in ce baka burinmu ya fara cika. Abinda kawai muke roƙon Allah shine muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai mu lokacin wannan zaɓe, lokacin da za mu mai da buki, lokacin da za mu yi ruwan ƙuri'u, lokacin da gaba ɗaya al'umma za su Fahimci cewa lalle wannan ƙungiya shirye take da ta kawo wannan canji da take so ta kawo.
Shine kawai abin da kuke so cimma yau, inda ɗan Central Zone ya zama gwamna, kowane ne shi, ku burin ƙungiyar ku ya cika.
Buri ya cika.
Ba sai Dr. Dauda ɗaya ba.
Eh, a'a, ga hali yanzu ai kaga saboda ga hali yanzu, misali in ce maka mun gama primaries duka all political parties.
A wai ina maka magana tunda ai ku ai ƙungiya ce a ce mai zaman kanta. Ba wai sai Dr. kowa yana iya kila an ka tsayar da kowa kuna iya ku dai dan Central Zone.
Kowane ne an ka tsayar dan Central Zone, kowane ne zamu ba shi goyon baya 100%.
To shugaba, daga ƙarshe, menene fata alherin ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To.
Kowane irin kira za ka yi ga al'ummar Zamfara, musamman a zaɓe na wannan shekara mai karatuwa na shekara ta 2023?
To, alhamdulillahi, a kalu ko in ce zan ce maka dai kiraye-kirayen da zan yi suna da yawa, amma dai zan ɗanyi wasu a takaici. Da farko dai kira na shi da zan fara yin kira ga mahukunta na Najeriya. Zan fara yin kira na musamman ga mahukunta na Najeriya. Domin ya kamata mahukuntan mu san cewa ita siyasa riga ce ta 'yanci. Sannan constitutionally kowa yana da haƙƙi da dama a matsayin shi na ɗan ƙasa ya yi jam'iyyar da yake so. Kuma kowa na da iko da dama ya zaɓi wanda yake so. So akwai abubuwa da ke ta faruwa yau, wannan ya faru, an jima wannan ya faru, jiya wannan ya faru, wanda yake ba su da daɗi, wanda yake wannan abun ya ta'allaka ne daga mahukuntanmu. Saboda ba zai yiwu a ce yau don wannan yana jam'iyyar da ba gwamnati take ba a ce bai da dama ya zo ya tallata haja ta ko kuma ya tallata ɗan takara ta. Wannan ba daidai ba ne, domin constitution na Federal Republic of Nigeria ya ba duk ɗan ƙasa wannan dama. Sannan ita kanta gwamnatin, ina so in tunatar da mahukuntanmu in sun manta, ita kanta gwamnatin constitution shi ya samar da ita. To in ko ita gwamnatin ko kuma gwamna ko ɗan majalisa ba zai bi constitution ba, to ya sauka daga kujerar shi ya aje mu kawo wanda zai kare martaba constitution, saboda ya yi rantsuwa sanda an ga rantsar da shi cewa zai kare martaba da dukkanin wata doka da ke cikin constitution. Amma ana bin mu ana mana bitar da kulli kusa. Bari in maka wani misali.
Muna magana ne kan kiran da za ka yi.
Eh, kira ne ai nake kira ne ai cikin kiran ne in sanar da mahukunta halin da muke ciki don su san matakin da za su ɗauka. Saboda bari in faɗa maka gaskiya, yanzu ga halin da ake ciki, wallahi talakawa sun waye, wallahi talakawa sun san abin da suka yi. Nan gaba bari in faɗa maka, wallahi in gwamnati bata shiga taitayin ta bata ɗauki mataki ba, wallahi bore za a yi ma gwamnati. Eh, wai in faɗa ma gaskiya.
Abin da ba a fata ke.
To in dai ana son ko ga haka ne ya faru, a gyara. Ai da ba a gyara ba, wallahi abin da ba a so sai an gani.
Mu je fata alkhairi.
Eh, saboda ai yanzu kahin ma a kai ga fata alheri, ka bari in fara faɗa ma ni abubuwan da a cikin rai. Eh.
Ai saboda lokaci kai almaji.
Lokaci a ƙara min shi. Eh, a ɗan ƙara min.
Ai mun riga mun iban mu lokaci.
A'a. A'a, a'a.
Ina jin Ina jin kai yanzu.
Dan ƙara min akai. Abun da nake son ha gani, wato mu dai nan cikin jihar Zamfara, ban ce ma wata jiha ba, don nan muna magana kan jihar mu, ko ba gaskiya ba? To mu nan jihar mu, abun da an ka ɗauki ɗan adawa, yadda ka san tsakanin musulmi da kahiri, eh, tsakanin mu da yan APC da yan PDP haka ake. Don ita gwamnati ganin take in dai baka jam'iyyar gwamnati to kai ɗan ta'adda. Ni nan ne ya bari in faɗa ma, yau sati 3 da sun kauce, sati 4 da sun kauce, sadda an kai maulidi ran Juma'a, an turo 'yan ta'adda sun ka zo sun gabi raina da gudu ruga sun ka babbake min mota. Allah ya tsare da sun kashe. Shin siyasa tana zama hauka? Siyasa tana zama ta'addanci? Wannan ba daidai bane. Don haka shi yasa aka ji ina faɗa ma cewa ina kira ga mahukunta na ƙasa, ba wai na jiha ɗaya ba, mahukunta na ƙasa gaba ɗaya, tun daga shugaban ƙasa har kowa, har director SS da inspector general of police da commandant general na civil defense. Ina kira gare su da su ɗauki ƙwaƙwaran mataki, saboda ba zai yiwu a ce jiha ta zama jiha ta ta'addanci ba. Bai yiwuwa a ce don kana adawa ana bin ka ana bai rayuwarka da an kai kaka. Ba 'yan Najeriya muke ba? Ina tambayar ka, ba 'yan Najeriya muke ba?
Najeriya muke.
Ah, to ina ɗan Najeriya ban da ikon in liƙa poster da nika so?
Kana da
Ban da iko in zaɓi wanda nika so? Ban da iko in shiga ga kawasa da zumunta in rubuta sunan wanda nika so, in aza hoto ne? Ban bacin kowa. To in ko ban bacin kowa, ai constitution ya bani dama ni kuma in kwaɗi ra'ayina. Ko ban da wannan dama?
Kana da dama.
Ku 'yan jarida ne, kun sani in ina da ita ko in ban da ita, ko kun sani.
Kana da dama.
Ban da ita? A to ka gani. Don haka ina kira ga mahukunta su gaggauta ɗaukan mataki. Mun dai ya hankuri, mun yi hankuri, to yanzu an kai mu bango. Maganar wani waya zo ya faɗa mana cewa ai mu adda gwamnati ba koyin taro, babu wannan magana. Don duk taron da za mu yi sai mun rubuta officially, mun aika, mun nemi izini ga hukuma da jami'an tsaro sun ba mu dama, sannan mu zo mu yi. Don ba jahilci muka lamuran mu ba. Eh, magana mai kyau ke.
Haka ne.
Kira na kuma na gaba ga matasa.
Fata alheri.
Ina kira ga matasanmu mu yi Ƙoƙari mu sa tunani garan mun dai san irin wahalhalu da baƙin ciki da waɗannan ga mutane sun ga samu tun daga 1999 zuwa yanzu. To ya kamata ko a ce duk matashin Zamfara ya tashi tsaye, ya dawo da tunani ne cikin hankali dai. Bai yiwuwa mutane na kwashe ɗayansu suna tura su Turai karatu, suna ɗauka kuɗinmu suna ba su, suna zuwa suna sharholiya. Mu ga munan ne kuɗin WAEC da NECO an kasa biya mu mu, sannan kuma a ce wai mu suka zuwa suna jawowa suna tura muna harkar banza, muna banga siyasa da an kai gaga. Su samu ayyukan yi zuwa matasan mana. Kai, bari wanga banga siyasar da aka yi gaba ɗaya, wallahi rashin aikin yi. Don yau in
Akwai sana'o'i da aka yi ta kira su yi sana'a su
Wa an ka ba Shin bari in tambaye ka, shin ana sana'a da yunwa?
Ba a sana'a da yunwa.
Ba a yin ta.
Sai an ci an
Sai an ci an koshi ko? In ta ƙarfi ce ko? To in ta shago ce ana yi ba jari?
Babu.
To wa ka taɓa jin gwamnati ta ba jari?
Ai kai kila akwai wasu wanda kai baka sani ba. Amma bai yiwuwa a ce gwamnati gaba ɗaya ta yi babu jari.
To tsaya, to tsaya yanzu. To tsaya.
Ba sai na kawo maka ba.
A'a, to tsaya yanzu, ai kai dan jarida ne. Ai ku a idanunmu, don ku ha ganin abin da aka yi, ku ɗauko ku gwada mana ko. To kai ka faɗa min yanzu mutum guda wanda ka san wanda ka san gwamnati ko kuma wani jami'in gwamnati ya ba jari yana kasuwanci.
A'a, to ai ba dole sai na ce. Ni a matsayina ina zuwa Almajiri, ina zuwa. Akwai, ya kamata idan za mu yi magana, mu yi magana mu rinka ma junan mu adalci.
To a'a, tsaya ka ja, tsaya ka ja.
Ina zuwa.
Adalci guda aka ja.
Ina zuwa.
A'a, bar tsaya.
Yanzu bai yiwuwa a ce, tsaya, bai yiwuwa a ce duk abin da aka yi gwamnati a ce ga baki ɗaya ko gwamnati ko wani na tare da gwamnati a ce babu wani jari ko wani abu da aka ce gwamnati ta yi ta taimaka ma matasa. Sai dai ka ce kila akwai waɗanda abun bai kawo gare su ba.
To bari in tambaye To bari in tambaye ka.
Ina jin ka.
Shin tsaya, yanzu kana so in ƙarya Allah shi kama inda na ƙarya?
A'a, ba magana ba magana ƙarya bace.
A'a, tambaya ka ne. Tambaya ka, baka so in ƙarya ko? To tunda baka so in ƙarya, na faɗa ma ni ban gane ba, babu.
Ba ni so in ƙarya.
In kuma akwai shi, kai ka faɗi.
Almajiri, to mu je ga fata alkhairin ka a gurguje.
In akwai shi, kai ka waɗi. In akwai shi, kai ka faɗi.
Mu je ga fata A ni ban yadda da babu.
Shin ka yarda da babu shi? To ka kawo min shi ni ko sai in yarda da ni da masu A'a, tsaka ja.
Saboda bai yiwuwa a ce gari.
Yanzu ka kawo min shi da ni da masu da waɗanda ka sauraron mu.
Yanzu mu je ga fata alkhairin ka. Mu je, wani irin fata alkhairi za ka Har yanzu baka gama To ci gaba da kiranka.
Ka bari in gama kira na. A ban gama kira ba. Ban gama kira Kira na gaba, uwayenmu mata, ina kira gare su. Domin in ka diba yau, bari in faɗa ma, duk duniya babu abin da ka ɓata min rai in ji baƙin ciki cikin raina irin in na hito da safe, ba ya da za in hito daga gidana zuwa bakin titi ban ga 'yan mata ga sunan da ƙananan yara wai suna gudun hijira. Wannan abu yana min baƙin ciki. To ya kamata uwayenmu mata su tashi tsayin daka da addu'o'i da jajircewa, sannan ran zaɓe su hito su yi ruwan ƙuri'u ga ɗan takara ingantacce Dr. Dauda Lawal Dare, domin samun maslaha wa'yan al'amura. Saboda wa'yan mutane sun kasara mana jiha, sun kasara, sun mai da mu almajirai na ƙarfi da yaji. Abun baƙin ciki kaga wagga an kashe mata miji, wagga an kashe mata wa, wagga an kashe mata miji an bata da ɗiya uku, wagga ɗiya shidda. Sannan abun baƙin ciki, shin an kashe mutanen ga an kashe musu mazaje, an basu da marayu, abun da za su ci mako ba su, kun hana musu, sun koma suna yawon bara. Shin kashe musu kasan su yadda yi? Wanga ai abun baƙin ciki ne. Don haka ni ina kira ga uwayenmu mata su tashi tsaye, su jajirce, su yi tsaye tsayin daka. Dr. Dauda Lawal Dare ya zo ba don ya biɗi kuɗi ba. Dr. Dauda Lawal Dare, duk wanda san jihar Zamfara ya san shi da arziki ne. Ko ba komai dai dan gidan dan mai arziki ne, kuma shi ma mai arziki ne. Sannan bai taɓa aikin gwamnati ba balle a ce ya saci kuɗin wani da kuɗi ne. Sannan kuma Dr. Dauda Lawal Dare, duk wanda ya san shi wasu ya san shi da gidaje ne, ba ma gana gida aka yi ba, gidaje. Sannan gida ne ko shugaban ƙasa ya zo muna sauke shi gidan. To don haka Dr. Dauda bai zo bai da kuɗi ba, bai zo bai da gida ba, bai zo bai da mota ba, bai zo bai da mata ba. Duk abun da aka buƙata ɗan adam ka buƙata na ruhin asiri, to Allah ya mai. Ya taho don ya taimaki al'ummar jihar Zamfara a samu sauƙi, a samu canji. Saboda bari mu faɗa ma wani abu. So da yawa akwai magana guda da nika tunowa, duk tuno ta ina ji abu yana so sami rai. A duk lokacin da muka zauna da Dr. Dauda Lawal Dare, maganar da yake yawan maimaitawa, zaka je na maimaita cewa shi yana baƙin ciki yadda matasan mu ba su da abun yi. Zaka je yana yawan nanatawa ga magana. Zaka je yana yawan nanata shi yana baƙin ciki yadda matasan Zamfara ba su da abubuwan yi.
Almajir, ina ganin za mu ƙara gayyato ka wani lokaci domin mu ci gaba da inda muka ɗora, saboda lokacin na ta baka lokacin da muka ɗiba mu shirya har na ƙara ma kusan minti 10. A menene fata alherin ka a gurguje?
To fata alheri na gurguje shine, na farko dai ina roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana ranar zaɓe lafiya. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya sa aka tsaye mana Dr. Dauda Lawal Dare dan Central Zone a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara, Allah ya bashi wannan kujera. Kuma in Allah ya bashi wannan kujera, ina roƙon Allah subhanahu wataala gada ya bashi da dubara shi, Allah ya sa mishi hannu cikin wannan mulki da zai yi.
Sannan kuma ina roƙon Allah, in Allah ya bashi wannan mulki, dukkanin wani wanda ba alkhairi ba ne shiga shi cikin wannan gwamnati, ko kuma ba alkhairi ba ne shigowa shiga wannan gwamnati ga al'ummar jihar Zamfara, to ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya nisanta shi da shi. Wannan shi ne fata na.
To muna godiya da ka ba da wannan lokacinka a cikin wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci. Muna godiya.
Masha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye a wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV. Kun dai ga yadda wannan tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin nan na Siyasa Rigar 'Yanci tare da shugaban ƙungiyar nan ta I Stand with Zamfara Central 2023 in support of Dr. Dauda Lawal Dare, wato Faruk Ahmad Almajir. A cikin rakiyar 'yan tawagar Faruk Ahmad Almajir a wannan ɗaki namu na watsa shirye-shirye akwai mataimakin shi, wato Aminu Sani, sai kuma sakataren wannan ƙungiya baki ɗaya, wato Anas Isa Idris Nahuce. Akwai kuma organizing secretary, wato Bello Ahmad Ruwan Ɗoruwa. A madadin waɗanda suka taimaka mini wannan shiri ya zo maku yadda yake a cikin akwatunan wayoyinku, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, nike cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.